A yi wa tufka hanci. Idan aka ce a yi wa tufka hanci, a ma'ana ta sarari ana iya duba kamar haka: an san tuke yadda ake turka igiya, za a riƙa kamar saƙa igiyar ce. Misali idan da zare ne, ƙila akwai zarurruka guda uku ko guda biyu da ake sassaƙala su ta yadda za su fito a matsayin guda. To irin wannan saƙa da ake yi kwatankwacin yadda ake yin kitso, idan aka kai ƙarshe yana da kyau a kame ƙarshen yadda zai ɗauru sosai ta yadda ba zai yi saurin kwancewa ba, wato igiyan ba za ta yi saurin warwarewa ba. To abin da ake nufi da yi wa tufka hanci kenan a ma'ana ta sarari. To amma a ɓoyayyiyar ma'ana, wato a falsafance, idan aka ce a yi wa tufka hanci ana nufin a tattale abu, a alkinta shi, a taskace shi, a killace shi, wato a mai tsari ko kintsi na musamman ta yadda ba zai yi saurin lalacewa ba. Idan kuka yi wata magana da wani, maganar idan ta kai tana iya komowa ta zama ta tada hankali, an samu tashin-tashina a ciki, to sai ka yi kandagarki, wato ka ayyana wani lafazi ta yadda ko da maganar ta kai ta komo ba za ta zama illa gare ka ba, ba za ta cutar da kai ba. To wannan ka yi wa tufka hanci kenan. Misali, kai ne ka ba da labarin cewa ai sarkin garinku ka samu labari cewa sai da ya ba da cin hanci kafin aka naɗa shi sarki a garinku. To labarin nan da ka ji kana iya cewa kar fa ku kai labarin nan gaba don ni da na ji ma ban gamsu ba, kuma ba ni da tabbacin ma cewa hakan ne da gaske ne, kuma ta inda ma na samu labarin mutumin ma ni ban yarda da shi ba, don ga alamu ba mutum ne amintacce ba. To ire-iren waɗannan ‘yan kame-kamen da kake yi ta yadda kada maganar ta kai ta komo ta zama maka illa, shi ake kira yi wa tufka hanci. A taƙaice dai a sani cewa yi wa tufka hanci na nufin yi wa kai kariya daga abin da zai kai ya komo domin kar ya zama illa a gare ka ko ya zama wata sila ta tonon silili ko kuma ta tona asirinka da yadda zai zo ya zama illa a gare ka.